Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yau na tashi da abin da na haɗu da shi ban ji daɗin shi ba a cikin rayuwata. Kuma na daɗe ban ga abin da ya tayar min da hankali irin wannan a duniyan nan ba. Na farko dai, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama abu ne mai daraja a gare mu. Sannan kuma duk wani ruhi da yake zagayawa kasan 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 na Annabi Muhammad ne. Sannan duk wani ɗan adam da yake rayuwa daga mu hasu, darajarsa kwata ko silifas ɗin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama ba ta kai ba. An yi posting ɗin wannan babar Deborah take ko wane ne, na shiga comment section ɗinta sai wani yake cewa "Justice for Deborah." Wani Bahaushen musulmi ya je yawa gayan reply, yake cewa dan kaza kaza ka, dan me cin kaza kaza ka, dan waye, idan ka isa ka zagi Annabi Muhammadu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, kai ba sai ka ga me za su yi ba. Ku je ku ga irin reply din da gaya din ya bashi. Waye ya janyo? Ai su ba mahaukata ba ne ba, tunda suka ga an ɗauki mataki akan wannan bawan Allah, ai ba sai ka ce ba. Shin ba shi da daraja a idan ka ne da hatta za ka kalla ka ce wai a ƙara sakin sa, sau kake a maimaita sakin da aka yi mishi? To akwai ire-iren mu a gefe muna jin ɗaci. Idan kai kawai naka hukunci ne ko wani abu, mu zagin ba ma so a yi mishi ko wani abu. Ka je ka ga irin abin da ka janyo zagin da ka ji ake mishi. Shin na farko ma ba za ka taɓa ganin su su suna turowa ba, saboda sun san bayan da za a yi mu ƙaunace su ko wani abu. Mu ma sai mu daina tura musu abubuwan da ya shafe mu, tunda mun san bayan da za a yi su ƙaunaci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Shi kansa addinin Musulunci kafin ya gina shi ya sha wahala a rayuwarsa. Babu irin wahala da Annabi Muhammad bai sha ba kafin ya gina addinin Musulunci. Amma yau ka kalli abin da ka je ka janyo a comment din da ake zagi a kai. Tun rashin imanin ka kaga zagin da mutumin nan yayi, sai hankalinka ya tashi. In dai kai musulmi ne, shin mu ba za mu yi zuciya ba? Dole ne sai mun tura musu abubuwan da ya shafe mu, tunda kun san har abada ba za su ƙaunace mu ba, ba za su ƙaunace mu ba. Duk irin gwagwarmayar da fiyayyen halitta ya akan addininsa, akan haka za mu ce wani yana cewa wai ki isa ki zaga. To gashi nan ta hau dokin zuciyar ta zaga, kai kuma karo ya zaga akan me ka janyo? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ni
Kada ku manta, ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirin.